الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Anasi a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 21 ga watan 11, hijira 1441, wanda ya daidai da ranar 11 ga watan 7, 2020 miladiya, don ci gaba da gabatar da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 160 a cikin wannan sura. Muna cikin aya ta 228, faɗin Allah ta'ala: wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا
Volume kin da yake saitin abin da shi za ku rage.
ولهن
Micro ga volume nan saman shi, saitin shi. Yawwa, shi za ku rage da wancan kuma biyu.
وللرجال عليهن
Sannan ku rage wancan na ƙasa.
والله عزيز حكيم.
Allah ta'ala ya ce: wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Waɗanda aka sake su suna jinkiri ne dan kansu tsawon jini ne guda uku. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihin. Baya halatta gare su su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifarsu. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, idan har sun kasance sun yi imani da Allah da kuma ranar lahira. Yace kuma wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Mazajen su na aure su suka fi cancanta su yi kome da su fi zalika a cikin idda, kafin su kare idda, in aradu islaha, idan sun yi nufin gyara. Yace kuma walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Sannan su ma suna da haƙƙi irin kwatankwacin haƙƙin da yake kansu bil ma'ruf, kamar yadda aka sani a shari'a. Sai ce walin rijali alaihinna daraja, kuma ga maza akwai fifikon daraja a kansu su mata. Waɗan gaba ita ce muke cikinta a satin da ya gabata. Walin rijali alaihinna daraja, maza suna da fifikon daraja akan mata. To mun fara bayani akan matakan daraja ɗin, wasu daga cikin matakai na daraja da maza suka samu fifiko akan mata. Akwai matakai guda shida wanda su kaɗai idan muka ambata to ya isa ya bayyana maka cewa lalle maza suna da ƙarin daraja akan mata. Daga cikin matakan mun faɗi matakai guda shida. Akwai ta ɓangaren hankali, akwai ta ɓangaren ƙarfin jiki, akwai ta ɓangaren hankali. Allah ya sanya hankalin maza ya ɗara na mata. Ba wai an ce su matan ba su da hankali ba, Amma maza sun fi su kaifin hankali, haka Allah ya kaddara. Sannan kuma ana duba galibi ne, ana iya samun wasu mata, ɗaiɗaikun matan da sun fi wasu daga cikin ɗaiɗaikun maza hankali. To amma ana maganan ɓangaren rinjayi ne, janibin maza su suke da rinjayi ta fuskar hankali akan abin da ya shafi mata, wanda mun ambaci dalili akan haka a satin da ya gabata, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ambace su da suna naqisatu aqlin, kuma ya ambaci dalilin haka akan cewa shaidar mace biyu su suke zama daidai da shaidar namiji ɗaya. Wannan kuma ya faru ne saboda wato tawayar hankali da suke da shi in an kwatanta da hankalin maza. Sannan mataki na biyu na fifiko ta ɓangaren ƙarfin jiki, maza sun fi mata ƙarfin jiki kuma sun fi su kamala ta fuskar halitta, wanda shi ma mun ambaci dalilai akan wannan. Kuma wannan abu ne wanda ma baya buƙatar dalili, ba a gama ƙarfin jikin namiji da na mace ko kuma kamalar halitta ta ɗa namiji akan ta mace. Sannan mataki na uku shine ta ɓangaren addini, sai zama an fifita maza ta ɓangaren addini akan mata, domin akwai yanayin da mata sukan shiga wanda yake hana su yin wasu manya-manyan ibadodi irin sallah, azumi, idan suna jinin al'ada ko jinin biki. Sannan akwai wasu ibadodi da aka shar'antawa, aka wajabtawa maza, wanda su mata ɗin ba ɗora musu wannan ba, irin su jihadi, irin su wajabcin sallan juma'a da sauran abubuwa irin wannan, wanda yake nuna cewa maza sun ɗara mata ta fuskar addini. An fifita darajar maza akan ta mata ta ɓangaren addini. Ɓangare na huɗu, ɓangaren alwulaya, shugabanci da jagoranci, wanda an fifita janibin maza. Har ma ya kasance a dokar musulunci mace ba ta yin shugabanci am, ba a ba ta wato alwulayatul amma, shugabanci gamamman shugabanci, a ce mace ita ce shugaba ko ita ce yar wato gwamnar jiha ko ita ce shugabar kasa ko ita ce wata minista ko wani abu, ba a ba su irin wannan matsayin. Dalili kuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo aka bashi labarin cewa Kisra, wato sarkin ƙasar Farisa, sun ɗora mace ta zamo ita ce ta gadi babanta da ya rasu, sai suka ba wa mace sarauta. Da annabi ya ji sai ya ce: "Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a." Ba yanda za a yi mutanen da suka jibintar da al'amarin shugabancin su ga hannun mace su rabauta. To da wannan malamai suka yi hujja cewa duk wanda suka sa mace gaba ta ɓangaren shugabanci, ita ce take jagoranta su, to ba za su taɓa samun rabauta ba. Amma idan shugabanci ne na wani sashi da ya shafe su su mata, ko wata makaranta ko wani likita ko wani abu, tana iya shugabanci a nan. Amma wulaya amma, mace ba ta yin wannan shugabanci. Kaga nan ma an fifita wato janibin maza akan abin da ya shafi mata ta ɓangaren daraja. Namiji shine su arjalu su ne qawwamun. In har ba a ba wa mace, ba a yarda mace ta yi shugabancin gida ba, to min babi aula kar ta yi shugabancin jiha ko ƙasa. Hatta gida ba a yarda mace ta yi shugabancinsa ba. Wane ne aka ba wa shugabancin gida? Shine mai gida. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Wato kaga maza su aka ba wa jagoranci, jagorancin gida, jagorancin usra, jagorancin fami. Aka ce namiji shine jagora. To in har ba a bata jagorancin gida ba, kawai daga ita sai 'ya'yanta, aka hana ta jagoranci, saboda musulunci ya hango abin da ya hango, ya damka shugabancin gida a hannun namiji, to min babu aula kar a bata shugabancin jiha ko shugabancin ƙasa ko wani abu irin wannan. To kaga nan ma an fifita janibin maza. Haka kuma abu na biyar wanda ba mu ambata ba a satin da ya gabata, wanda shine mun zo kan shi lokaci yayi, shine a ɓangaren infaq, ta ɓangaren infaki. Wato miji shine wanda aka sanya yake yin infaki akan matarsa, ma'ana shi yake kulawa da ɗawainiyar gida, ciyarwa, shayarwa a hannunsa yake. Kuma a hadisi manzo Allah yana cewa al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, hannun sama yafi alkhairi fiye da na ƙasa. Wanne ne hannun sama? Mai bayarwa. Wanne ne hannun ƙasa? Wanda ake bawa. Tsakanin miji da mata, kaga miji shi yake bayarwa, shi yake kawowa a ci, shi yake bayarwa, shi yake kaza, shi mace ita karɓa take yi. Da haka kaga hannun sama yafi na ƙasa alkhairi. Nan ma kaga an samu fifiko. Abu na shida wanda za mu takaita daga kansa don gudun tsawaitawa shine ta ɓangaren gado, almiras, ɓangaren gado da ɓangaren kyauta da ake wa 'ya'ya. Wanda shi gado ittifaki ne, nassi ne na Alkur'ani da sunna ta manzo sallama, akan ba wa namiji kasan mace biyu, lizzakari mislu hadhil unsayayn. Namiji akan ba shi kasan mace biyu ne ta ɓangaren gado, saboda ita mace duk abin da za a bata nata ne, Ba za ta ciyar da kowa ba, ba za ta sai abin da ta ga dama za ta yi. Amma shi namiji duk abin da za a bashi, wannan kaso na gado da za a bashi, kuma shi zai da shi zai ɗauki nauyin kanwarsa. Idan ita kanwar da za a bawa ɗaya, shi a bashi biyu, cikin nashi biyun zai ɗauki nauyinta, dan ita ba za ta ci nata ba. Dan shi aka sa idan babu, tunda babu uba da rai, za ta dawo hannunsa a matsayinsa na yayanta ko kananta, shi zai riƙe ta. To da abin da aka bashi da shi zai ciyar da ita, ita nata sai dai ta ajiye. Idan ta koma hannun miji kuma mijin sai zai riƙe ta, sadakin da aka bata da sauransu da gadon da aka bata, sai yadda ta ga dama da shi. Idan ba mai gidan, ƴaƴanta kuma su za su riƙe ta. Kaga ita koyaushe riƙe da ita ake. To wannan musulunci ya hanga. Amma shi namiji cikin abin da za a bashi da shi zai yi aure, da shi zai ciyar da ita ita kanta, da shi zai yi dukkan wasu ɗawainiya da suke kansa. To wannan musulunci ya hango. Sannan kuma akwai babubuka da yawa inda za ka samu kuma wani lokacin ma an fifita mace akan namiji ta ɓangaren gado, tunda ba nan ne kaɗai ake duba, akwai ɓangarori da dama. Akwai inda za a zo maza da mata ma daidai daidai, in za su yi gado ta hanyar kalala daidai daidai ake ba su. Akwai inda mace take da kaso huɗu idan mijinta ya rasu ba da 'ya'ya, tana da kaso 1 cikin 4. In yana da 'ya'ya kuma tana da kaso 1 cikin 6. Akwai inda take da kaso 1 cikin 3 a matsayinta na uwa, ko kaso 1 cikin 6. Akwai inda take da rabi a matsayinta na 'ya, rabin dukiyar nata ne in ta kaɗaita, ko kuma inda za a bata rabi idan ɗan uwanta ne, ɗan uwanta ya rasu bai bar abin nan, ita za ta gade shi, to rabin dukiya za a bata. Idan ba wani mai gado, sauran rabin ma za a sake bata ta ɓangaren arraddu. Ashe wancan ɓangaren da aka ce lizzakar misal hadin usain, ta ɓangaren in sun zo a matsayin 'ya'ya ne. To kaga a nan sai aka fifita namiji akan me? Akan mace. Haka wajen kyauta, duk da shi kyauta din wannan masaba ce ta Hanabila, masabar Hanabila ne suka wajabta in za a yi kyauta dole sai an yi adalci. Sannan kuma in za a yi, in uba zai wa 'ya'yansa kyauta, to zai ba wa maza ka san mace biyu ne. Hatta ɓangaren kyauta za a yi ta ne kamar yadda ake raba gado. Wannan a masabar Hanabila kuma suka ce wajibi ne in har za a yi kyautan sai an yi adalci, sai an daidaita. Daidaitan kuma shine a yi lizzakari mislu hadhil unsayin. Amma sauran mazhabobi, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iya, suka ce mustahabbi ne uba ya yi adalci ta ɓangaren kyauta, ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Sannan kuma suka ce in ya tashi zai yi kyautar, to kuma zai daidaita ne maza da mata daidai daidai. Wannan shine mazhabin jumhur. Haka wannan da muka ɗauka cewa mazhabar Hanabila ne wanda mun rinjayar da shi, shi yasa muka ɗauke shi cewa kaga nan ma Allah ya fifita maza akan me? Akan mata, ta ɓangaren gado da ɓangaren me? Da ɓangaren kyauta. To wa'annan abubuwa guda shida da muka ambata sun isa su nuna mana lalle faɗin Allah ta'ala walil rijali alaihinna daraja, wannan tabbas haka abin yake. Ga wasu abubuwa nan da muka ambata inda ta bayyana cewa Allah ya fifita darajar namiji akan wa? Akan mace. Da wannan da'awar wanda suke da'awar daidaito tsakanin maza da mata za ta rushe. Yan da'awar cewa maza da mata duka ɗaya ne, su ma mata ai shaƙiƙen mazan ne, haka duk abin da mace za ta iya namiji ma zai iya. Ana nan ana ta tallata wannan da'awar, wanda su kansu masu tallata da'awar sun san ƙarya suke yi, su da kansu sun san, amma tunda addini ga yanda ya tsara, to bari a saba wa addini ko ta halin kaka. Amma a hankalce, a shari'ance, a al'adance, a ɗabi'ance, namiji da mace ba ɗaya ba ne. Walaysa dhakaru kal unsa, namiji bai zama ɗaya da mace, ba matsayinsu ɗaya ba. Wannan shine shi yasa hatta su kansu masu wannan da'awar zaka ga ba su wato ba su yawaita ba wa mata shugabanci ba a ƙasashen su. Manyan ƙasashe na duniya inda ake cewa can ne ake a wato rigar yanci, daga can ne aka samu wannan riga ta yanci, irin su America da sauransu, ba su taɓa ba wa mace shugabanci ba ko wani babban mukami ba sa bawa mata. Manyan ƙasashen nan irin su Faransa, akwai wata mai sunan Moto na wadda ta yi takara, aka hana ta ta yi takara, ba a bata shugabanci. Wata mai sunan Moto na wata shekara ba a bata ba, saboda su kansu ba su gamsu mace ta jagorance su ba. Wannan shine abin da aka sani. Haka kuma ta ɓangaren abubuwa na wasanni ma da suke tsarawa, zaka ga wasannin maza daban, na mata daban. Ba a haɗa maza da mata. In ƙwallo ce, a haɗa maza da mata balo, a yi équipe cakuɗi maza da mata, ko a yi kan ɗin wato équipe ɗin maza da ta mata su yi rencontre, ba a yi. Wanda an san ba ɗaya ba ne, ƙashin ba ɗaya ba ne, ƙwarin ƙashin ba ɗaya ba ne, an sani. Haka su da kansu kaga sun bambanta, sai a ce wannan ɓangaren ƙwallon mata, wannan na maza, wannan na kaza, wannan na kaza. Haka a ɗabi'ance haka abin yake, a al'adance haka abin yake, a fitra haka abin yake, a shari'a ma kuma haka abin yake. Amma ana son a khalafa da tsiya-tsiya Saboda mai a tuhumi addinin Musulunci, a zarge shi, a ce ya mayar da mata baya, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To da wannan aka fito da mata suka baro gidajensu, suka fito kan titi. Ita ba ta yi wa miji biyayya ba, ta dawo tana yi ma wani ƙato biyayya. Ba ta yi wa miji da'a ba, tana yi ma wani uban gidanta, tana masa da'a, tana masa biyayya irin wadda ba ta yi wa mijinta, biyayya da ba ta da lada ko guda ɗaya a kai, amma ta baro biyayya da za ta kai ta aljanna. Wannan ba ƙaramin taɓewa ba ne ba. Wannan kenan. Don haka Allah ya fifita darajar maza akan ta mata, walin rijali alaihinna daraja. To amma za mu fahimci cewa wanda Allah ya fifita darajar su akan ta matan, mazajen da Allah ya fifita darajar su akan ta matan, su ne mazajen da suka cancanci wa'innan sufofi da muka ambata, suka amsa wa'innan sufofi da muka ambata, suka riƙe matsayinsu na maza. Amma wanda ya dawo da kansa, ya saukar da martabansa, ya dawo kansa matsayin mace, to wannan sai ya zama ya fi mace sharri, mace ma ta fi shi. Wanda zai akasa rayuwar, ya mai da kansa mace, ya mai da kansa ɗan daudu, to yanzu macen ma ta fi shi daraja. Da mace da ɗan daudu wa ya fi daraja? Mace ta fi shi, saboda me? Ya akasa halittar. Shi yasa wani mai hikima yake cewa: wala ajabun annan nisa'a tarajjalat, walakinna ta'anisar rijali ajibun. Yace ba abin mamaki ba ne mace ta yi yunkurin zama namiji, ta yi ƙoƙarin mai da kanta namiji, wannan ba abin mamaki ba ne. Amma abin mamaki shine namijin yayi ƙoƙarin mai da kansa mace, shi baya ya ci, shi ya ci baya ne, ya kuma ya mai da kansa baya. To duk namijin da ya haka, ya saki matsayin da Allah ya ba shi, ƙoƙarin mai da kansa mace, to wannan sai ya zamo gara ma macen da shi. Shi yasa a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci maza masu kamantacceniya da mata, da mata masu kamantacceniya da maza. Maza Allah ya la'anci almutashabbihina min ar-rijali bin nisa, masu ƙoƙarin koyi da maza cikin mata, wal mutashabbihatu minan nisa'i bir rijali, da kuma wal mutashabbihatu minan nisa'i bir rijal, da cikin matan da suke ƙoƙarin koyi da maza, duka annabi ya la'ance su. Me yasa? Domin kada wani ya yi ta'addanci akan haƙƙin wani ko akan abin da Allah ya keɓanci wani da shi. Akwai inda Allah ya haɗa maza da mata, akwai inda kuma ya ware kowanne, aka hassase kowanne da wasu abubuwa da suka keɓance shi. To da haka kai karkace zaka wato sifatu da wasu sifofi na mata, ita ma kar ta yi hakan. Duk wanda ya haka Allah ya la'ance shi, dan kar wani ya shiga cikin wato ainihin haƙƙin wani. Akwai abin da aka keɓanci mata da shi wanda in an baka kai ba za ka iya ba. Yanzu an baka renon yaro, yaro jariri dan wata dan kwana 30, jaririn da bai kai kwana 40 ba, sai a baka shi reno, a ce kai zaka rene shi ya girma. To in yayi sati ɗaya a hannunka, watakila ko a zo a samu ya mutu, ko kuma a samu rai a hannun Allah. Eh, mutuwa ma zai ba za ka iya, za ka yi da shi. Amma kaga ita Allah ya bata wannan, ita Allah ya mallaka ma wannan ta ɓangaren, ita za sai da za ta riƙe shi ya rayu. To ita kuma idan kuma aka ɗora mata wani aikin da ake bawa namiji wanda an sai ya keɓanci maza, ita kuma ba za ta iya ba, sai a zo a same ta ta kasa, a samu matsaloli da yawa a nan. To shi yasa kowa sai ya tsaya inda Allah ya ajiye shi. Shi yasa wasu malamai suke cewa a yayin da aka musulunci ya fahimci cewa usra abu ne da yake kasancewa ta hanyar unsur guda biyu, dangogi guda biyu, dangin maza da mata, su suke haɗuwa su samar da usra, wato su samar da wani fami haka, wanda kuma fami ɗin ana son ya tashi cikin tarbiyya da rayuwa ingantacciya ta yadda al'umma za su amfana da shi. To sai zamo ita usura ɗin dole ne wato a inganta ta, tunda abu ne wanda ba zai yi ba sai ta hanyar maza da mata. To dole a samu alaƙa tsakanin mai namiji da mace, alaƙan auratayya. To idan kuma aka kulla wannan alaƙa ta auratayya tsakanin maza da mata, da haka haramun ne namiji ya aure namiji ko mace ta aure mace, wannan haramun ne. Kuma yana daga cikin bala'in da yasa aka juye duniyan nan gaba ɗaya, aka kife wata al'umma ba duniya ba, aka jirkice ƙasar wata al'umma da suke aikata wannan. Maza na neman maza, mata na neman mata, suna maɗugo. Musulunci abin da ya da shi, a haɗa maza da mata aure, a haɗa namiji da mace aure. Wannan shine yake samar da usra, ta wannan hanya ne ake iya samun haihuwa. Amma namiji in ya shekara tare da ɗan uwansa namiji ba za su haihu ba, haka mace, haka mace. To tunda ta wannan hanyar ake samun usra, ake samun dangi, ake samun fami, to dole kuma wannan fami ɗin da za ta zo daga wannan wato miji da mata ɗin ya zama an tsabtace ta, an gina ta akan tarbiyya, sannan an wazza a haƙoƙi na wajibi akan waɗannan da za su Wato samar da wannan usura ɗin. To Musulunci da ya tashi sai ya kallo irin na adalci, sai ya kalli janibin maza. Namiji shi ya fi mallakar kansa, ɗa namiji ya fi mallakar zuciyarsa, ya fi mallakar mai zuciyarsa, kuma ya fi ƙoƙarin amfani da hankalinsa. Galibi mace tana amfani da zuciyarta ne, abinda zuciyarta ta umarce ta. To da aka ga namiji ya fi mallakar zuciyarsa, sai aka damƙa jagorancin gida a hannunsa da ɓangaren abin da ya shafi saki. Inda saki a hannun mata yake, da kullum sai ta sake ka saki nawa, kullum sai ta sake ka. Amma sai Allah ya damƙa sakin a hannun maza. Ta gaya maka baƙaƙen maganganu, in namiji kake ka sake ne, kaza kaza kaza, amma ka haƙura ka fita ka bar mata gida, in ka jima ka dawo ka huce, kuma a ci gaba da zama, ita ma ta huce. Dan lokacin da take cewa in ka cika namiji ka sake ni, kuma kana cewa ka sake ta, sai ta fashe da kuka, sai ta fashe da kuka nan take. Kuma wannan shine wato ashe ba san abin take yi ba ita kanta, kawai zuciyar ce ba ta iya mallakar ta. Amma shi ɗa namiji yana da wannan. To sai aka damƙa shugabancin gida a hannunsa, domin shi ne gidan yake tsayuwa da dukiyarsa. Idan aka samu wato namiji ya samu matsala, ya tattalin arzikinsa ya rushe, to sai ka gidan ma ya rushe shi ma. To da Musulunci ya fahimci haka, sai ya sanya jagorancin gida a hannunsa, ya ce arjalu qawwamun 'ala nisa, maza su ne suke da jagoranci akan mata. Me yasa? Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd, saboda abin da Allah ya na fifikon na sashen su, fifita sashen su akan sashi. Yace wa bima anfaqu min amwalihim, sannan kuma ta dalilin abin da suke ciyarwa na dukiyoyinsu, sai Allah ya fifita darajar su akan ta mata. Wannan ita ce daraja da Musulunci ya hango a tattare da ɗa namiji, aka bashi wannan matsayin. To wannan darajar takan ɗora wa ɗa namiji wasu haƙoƙi, sannan kuma ta ɗora masa wasu wajibai da za su hau kansa masu yawa fiye da na mace. Domin in har an fifita darajar namiji, to dole kuma ya kasance mai wajiban da za su hau kansa sun fi yawa. Shi yasa zaka ga wajiban da yake kan namiji ya fi wajiban da suke kan mace dangance da abin da ya shafi gudanar da gida, saboda an ba shi fifikon daraja. To kuma sai aka fifita shi ta ɓangaren wasu abubuwa na wajibai da za su hau kansa, sai an ka wajabta masa abubuwa masu yawa wanda ba a wajabta wa ita mace ba. To da haka Allah ta'ala ya ce walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja, kuma maza suna da fifikon daraja a kansu su mata. Allah ta'ala ya ce wallahu azizun hakim, kuma shi Allah mabuwayi ne, ai zu izzatin, Allah ma'abuci izza ne. Abin da yake mafi bayyanar ma'anar izza shine al-ghalaba. Tana da ma'anoni da yawa, amma ma'ananta wadda take tafi zama azhar shine al-ghalabatu. Allah marinjayi ne, ai ghalibun fi intiqamihi mimman asahu, Allah marinjayi ne wajen kama wanda ya saba masa ya masa azaba. Hakimun fi amrihi wa shar'ihi wa sa'ir ma yukallifu bihi ibadahu. Allah mai hikima ne a cikin shari'ansa, Allah mai hikima ne a cikin al'amuransa da shari'arsa da sauran abubuwan da yake kallafawa bayansa. Da haka ya zama wajibi akan miji da mata ko namiji da mace, idan suna neman izza su neme ta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan suna neman izza da daraja da ɗaukaka, su neme ta a cikin abin da Allah ya shar'anta musu. Su bi abin da Allah ya shar'anta musu, su samu izza, su samu ɗaukaka. Domin Allah shine almalja wal ma'az, shine madogara, shine makoma ga dukkan wani ma'abuci haƙƙi da yake buƙatar haƙƙinsa. Da haka wajibi ne akan kowanne daga cikin namiji da mata su yi riko da abin da Allah ya kallafa musu, su sauke haƙƙin da Allah ya ɗora musu. Kowanne ya ƙoƙari ya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora musu, domin Allah bai kallafa ma kowanne abin da ya kallafa masa ba sai tare da wata hikima, sai tare da me? Sai tare da wata hikima. Kuma idan ka tsaya ka kalli abin, sai ka ga lafiyayyen hankali yana goyon bayan abin da Allah ya kallafa ma kowanne, sai ka ga wannan abin da Allah ya ɗora masa lalle da shi ya cancanta. To wannan shine Hakim din, wannan shine hikima da gwaninta ta Ubangiji. A cikin waɗannan wato sunaye guda biyu, a cikin waɗannan kalmomi guda biyu, wato azizun hakim, akwai tabbatarwa Allah sunaye guda biyu. An tabbatarwa Allah suna al-azizu, an kuma tabbatar masa suna al-hakim, da kuma abin da suke kunshe da shi na sifa. Kowane suna ƙarƙashinsa akwai sifa. Don haka akwai sifa ta al'izza ƙarƙashin suna Allah al'aziz, sannan akwai sifa ta al-hikmatu wal hukmu wato a tattare da sunan al-hakim. Allah shine mai hikima kuma shine mai hukunci, da abin da kuma yake rattabuwa akan wannan na abubuwa na asar. Sannan a nan za mu fahimci bayanin izzar Ubangiji. Allah ta'ala ya bayyana izzarsa a ƙarshen ayar.
Bayan ya ambaci dokoki da hukunce-hukunce, ya kuma nuna fifikon da maza suke da shi akan mata, to sai ya bayyana cewa kuma shine mabuwayi, shine maɗaukaki, shine mai izza. Me yasa? Domin kada ɗa namiji ya ruɗu da darajar da Allah ya bashi akan mace. Kar ka ruɗu, Allah ya fifita ka, ya ce ku ne, sannan shi ka sake ta doro. To ai Allah ya ce arjalu qawwamuna 'alan nisa'i, dan haka kai ta murkushe ta yanda kaga dama, kana cin mutuncinta, kana zaluntar ta, kana cin haƙoƙinta. To dan kar kai wannan, sai Allah ya nuna maka cewa duk izzar da Allah ya baka, duk darajar da Allah ya maka, duk fifikon da Allah ya maka a kanta, to ka sani kai ma akwai wani sama da kai. Ka sani kai ma akwai wani wanda yake sama da kai ta fuskar wannan izza din da daraja, wanda shine Allah subhanahu wataala. Ashe kai idan ka yi mata abin da kai mata, idan ka yi mata abin da kai mata na abin nan na idan ka yi mata abin da kai mata na zalunci da musgunawa saboda kana ganin Allah ya fifita ka akan ta, to shi ma Allah zai kama kai maka azaba akan wannan abin da kai, domin shi ne wanda yake al'azizu a kanka, shi ne wanda yake mabuwayi a kanka. Kaga ta yi kama da wannan ayar da muke ta karantawa, ar-rijalu qawwamun 'ala nisa, da Allah ya kawo ayar ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah, ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhun, ya ce fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Ƙarshe sai ce inna Allah kana aliyan kabira. Lalle Allah ya kasance maɗaukaki mai girma. Tunda an baka qawwama, an ce kai ne kake da fifikon daraja akan mace, kai ne jagora akan ta, to kar kuma ka ji da wannan, ka riƙa jin cewa kai wani abu ne, Allah ya fifita ka, da ka macen mi mai ta gyara, mi mata suka gyara, mi mata suka yi kaza, kai ta wulaƙanta ta, kana gaya mata bakar magana, kana zaluntar ta dan Allah ya fifita ka akan ta. Dan kar kai wannan, sai Allah ya ce fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. In su yi muku da'a, kar ku nemi wata hanya ta cutar da su. In kana ganin kai babba ne, kana ganin kai wani abu ne, to ka sani inna Allah kana aliyan kabira. Lalle Allah ya kasance maɗaukaki mai girma. Ka tuna ɗaukakar Allah, ka tuna girman Allah, sai ka san cewa in kai mace wani abu saboda ɗaukakar ka, to Allah shi ma yana da ikon ya rama mata. Ina fata an fahimta. A taƙaice wannan ayar mun daɗe cikinta. Allah ta'ala yake cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Waɗanda aka sake su suna jinkiri ne da kansu tsawon jini ne guda uku. Wala yahillu lahunna, baya halatta gare su, an yaktumna ma khalaqa Allah, su ɓoye abin da Allah ya halitta, fi arhamihinna, a cikin mahaifofinsu, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, idan har sun kasance sun yi imani da Allah da ranar lahira. Yace wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika, kuma mazajen su na aure da suka sake su, su suka fi cancanta su yi komai da su a cikin idda kafin su kare idda, in aradu islaha, in sun yi nufin gyara. Yace walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf, su ma suna da haƙƙi irin kwatankwacin haƙƙin da yake kansu bil ma'ruf, kamar yadda shari'a ta tsara. Bil ma'ruf, kamar yadda aka sani. Al ma'ruf shine ma ta'arafa alaihi nas da ma ta'arafa alaihi shar, abin da shari'a ta yadda da shi, mutane kuma suka abin nan ɗinsu, ya zama urfi na mutane. Yace walil rijali alaihinna daraja, kuma maza suna da fifikon daraja a kansu su mata. Wallahu azizun Hakim, kuma Allah mabuwayi ne wanda yake mai hikima. Sai ce at-talaqu marratani.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allah ta'ala ya ce at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan, ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن تخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana shar'antuwar yin saki, cewa saki abu ne da shari'a ta shar'anta shi, Saki abu ne da shari'a ta zo da shi. Idan miji ya saki matarsa wadda yake ya kwanta aure da ita, ya kusance ta, to yana da damar ya yi kome da ita. Saki wanda yake raji'i, to yana da damar ya yi kome. To sai Allah ya tsara wasu hanyoyi na adalci wanda za a bi domin kiyaye wannan zamantakewar cikin adalci. Allah ya tsara hanyoyi wanda yake wajaba akan kowanne tsakanin miji da matan su kiyaye, ya wajabta ba kowanne haƙƙi wanda ya kamata ya kiyaye. To bayan Allah ya bayyana wannan, sai Allah ya biyo bayansa da haddi wanda namiji zai kai, idan ya kai shi wajen saki to ba ya da damar ya yi komai da matar. Aka iyakance wata iyakar da idan namiji ya yi saki har ya kai wannan iyakar, to yanzu ba ya da damar ya yi komai da matar. Allah ta'ala ya ce at-talaqu marratani, saki so biyu kawai ake yin sa. Al-imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yana cewa hazihi al-aya rafi'atun lima kana alaihi al-amru fi ibtida'i al-islam. Ayar tana bayyana mana a yadda al'amarin yake a farko farkon musulunci, yadda al'amari ya kasance a farkon musulunci, min anna ar-rajula kana ahaqqu bi raj'ati imra'atihi. A farkon musulunci, wanda haka abin yake a lokacin jahiliya, kuma da musulunci ya zo suka ci gaba da yin hakan, namiji shine ya fi cancanta wajen yayi komai da matarsa, yana da wannan damar. Wa in tallaqaha mi'ata marra, in ya sake ta so 100, to yana da damar yayi komai da ita. Ma damat fil idda, matuƙar tana cikin idda, matuƙar bata kare idda ba, to zai iya sakinta so 100 ya maido ta kafin ta kare idda, kuma ya sake ta kafin ta kare idda ya sake maido ta har so 100. Iya yi haka so 100, ba wanda zai ce masa dan me, yana da wannan damar an bashi. To a yayin da ya kasance wannan akwai cutarwa ga su matan, to sai Allah ya yi takaita sakin akan saki uku. Aka takaita sakin da saki uku. Hikimar shar'anta saki, saboda akwai matakin da in aure ya kai ba zai taɓa gyaruwa ba, ba wata mafita sai a yi saki. Saɓanin wasu addinai da yake an haramta saki a ciki, wasu addinan da in an yi aure to ba saki, to sai su cutuwa suke. Dan in aure ya kai irin wannan matakin kuma ba hali a rabu, to kaga dole za a yi wani zaman doya da manja, ko wani ya kashe wani, ko wani abu irin wannan, ko wani ya bar mu wani gida, auren dai ba ya rabu ba. Ko kuma wasu da su kuma akwai saki amma babu kome a wani addini, a wasu addinai irin Kiristanci da Yahudanci, su kuma akwai saki a Yahudanci amma ba kome, in ka sake ta kuma har abada shikenan. Su kuma Kiristoci suna da auren, suna ba su da saki, in ka aure ta har abada. To kaga duk akwai cutarwa cikin ɓangarorin guda biyu. Amma musulunci sai ya zo da saki. In auren an kai matakin da ba zai yi a zauna ba, to ya halatta a yi saki. Iyakai shi ne matakin ƙarshe wanda da zaman gara sakin, to sai a yi sakin a wannan halin. To amma sai aka iyakance sakin da saki uku, aka ba wa miji ya yi kome a karo biyu. In ya yi sakin farko yana da damar ya yi kome kafin ta ƙare idda, in ya yi saki na biyu yana da damar ya yi kome kafin ta ƙare idda. Domin idan ka saki mace, to daga baya ne sai in bata nan ne zaka san matsayinta. Wani lokacin in kana tare da ita ba za ka san daɗinta ba, sai ta gusa ka sake ta bata nan lokacin ne zaka san ashe tana da rana, ko ita ta gano ashe kana da rana, ga 'ya'ya ga wane ne. To mutum zai iya yin nadama sai ya kome. To idan ka yi kome kaga shikenan ka ɗanɗana wancan abin da ya faru, yanzu ba za ka sake yadda kuma ka sake yin wani saki ba. To idan kuma wani abu ya sake faruwa aka yi saki na biyun, to an sake baka dama dai ka sake yin tunani akan lamarin a karo na biyu, kana da damar ka yi kome. To in kai na uku to an zo ƙarshe, to ba damar a yi kome sai idan ta auri wani mijin. Shi yasa sai Allah ta'ala ya ce at-talaqu marratani, saki su biyu kawai ake. Ibn Abi Hatim ya fitar da ruwaya daga Hisham bin Urwa daga babansa, yana cewa anna rajulan qala limra'atihi, wani mutum ya ce wa matarsa, la utalliquki abadan wala awiki abada, ba zan sake ki ba har abada, kuma ba zan zauna zaman aure da ke ba har abada. Sai ta yi mamaki, ta ce wa kaifa zalika, ya hakan za ta kasance? Qala, sai ya ce utalliquki hatta iza dana ajaluki raja'tuki, zan sake ki sai ajalinki yayi kusa, iddar ki ta yi kusa kariya, sai in ce na maido ki. Yawa, idan kika dawo kuma sai in ce na sake ki, sai ki koma ruwa ki kafa sabuwar idda, kuma sai kya zo ƙarshe in sake cewa na maido ki, in na maido ki kuma sai in ce na sake ki, haka za mu ci gaba da yi. To da ta gano lalle wannan ya kulla tsiya, to sai ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta tafi wajen manzon Allah, fa atatil mar'atu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa zakarat lahu dhalika, sai ta bashi labarin wannan. Fa anzalallahu ta'ala at-talaqu marratan, sai Allah ya saukar da saki su biyu kawai ake, in kai na uku kuma shikenan Sai ta auri wani. Allah ta'ala ya ce at-talaqu marratan, saki so biyu ake yi. Ma'ana anna at-talaq alladhi fihi ar-raj'a marratan, sakin da yake akwai kome a ciki ana yin sa ne karo biyu. Lafazin at-talaqu a larabci, kamar yadda Qurtubi ya faɗa, ya ce huwa hallul ismatil munaqadati bainal azwaji bi alfazin makhsusa, shine kwanci wata igiya da aka kulla tsakanin ma'aurata bi alfazin makhsusa, da wasu lafuzza keɓantattu. Wani lafazi ne za ka yi amfani da shi, wannan lafazin sai ya zama warwara ga igiyar aure da aka ɗaura. Wannan shi ake cewa mai at-talaqu, saki. Al ɗin nan da ta zo a cikinsa aka ce at-talaqu marratani, al ɗin lil ahdi dhikri ce, ma'anansa ana nufin at-talaqur raj'i, saki wanda yake akwai kome, shi ake magana. Ma'ana abin da ake tunatar da su abin da suka riga suka sani, domin sun san cewa saki ba'ini babu kome a ciki. Idan mutum yau matarsa saki ba'ini, ma'ana ya mata saki, wato ya mata saki wanda yake ba'in ba kome, kamar saki wanda ba'in shine irin ta yi hul'i da shi, ta biya shi dukiyarsa, ko a yi fasahin auren, wannan duka babu komai a ciki. Ko shugaba ko alkali ya fasahin auren, duk in an yi fasahin aure babu. Domin idan aka yi hul'i, hul'i ba komai, don dukiyarka ce za ta baka. In ta baka dukiyar aurenka shikenan, kuma sai auren ya lalace. To ba maganan komai, tunda an riga an baka kuɗi, shikenan auren ya riga ya lalace. In ma kun shirya za ku yi aure, sai an sake muku sabon ɗaura aure. To haka idan alkali ya lalata aure, shi ma fasahi babu komai, domin sai ta rikice ne ake zuwa wajen alkali. Idan ya ga abin ba zai gyaru ba, sai ya raba, ya yi fasahi. To idan kana da damar kome, kaga da ka fito bakin kotu sai ka ce na mai doki, to bai za a yi sa a sake koma wajen alkali kuma. To kaga shi yasa malamai suka yanke in alkali ya fasahin aure ba komai. To wa'annan sakin kaga ba da su ake magana ba, ana magana ne da saki wanda yake da kome, at-talaqur raj'i, saki wanda yake akwai kome a ciki. Al-musharu ilaihi fi qawlihi ta'ala wal mutallaqatu yatarabbasna, wanda aka yi ishara zuwa gare shi a can baya ayat da muka wuce, wanda Allah ta'ala ya ce sakakkun mata yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. To wannan saki da aka yi ishara a can wa al-mutallaqat, to shine ake magana a nan. At-talaqu, shi wannan sakin wanda yake akwai kome a ciki, wanda kake da damar yin kome, marratani, yana faruwa ne karo biyu. Ana baka dama ne ka yi shi a tuso biyu, shine ka saki mace ka dawo da ita, sannan ka sake sakinta ka dawo da ita. Wannan shine karo biyu da kake da damar ka dawo da ita. A nan akwai hikimar Ubangiji da kuma rahamarsa wajen iyakance saki da saki guda uku, domin idan ba dan wannan hukuncin ba, to da za a ci gaba da zaluntar mata, za a ci gaba da mai zaluntar mata. Inda an bar ƙofar a buɗe, kaga sai a yi ta zaluntar su. To hikima ta Ubangiji sai iyakance sakin da saki uku, baka da damar kome in kayi na uku har sai matar ta auri wani mijin. Domin a lokacin jahiliya suna zaluntar mata. Idan mace ta kusa ƙare idda, sai ya ce ya dawo da ita. In ya dawo da ita kuma sai ya sake ta ta koma idda sabuwa, sai ta zama ratayayya, kamar ratayayya, ita ba mai aure ba, ita ba mai miji ba, ga ta a gidan miji kuma ba ta da aure. To sai Allah ya sanya al'amarin ya takaitu daga saki uku kawai. A nan sai aka yi i'tibari da uku, aka ce saki uku. Wannan ayar tana da ire-irenta a cikin Alkur'ani, mana shari'a tana lura da adadin uku. Galibi abubuwa a shari'a sai kaga an iyakance su da uku, kamar yadda zaka ga sallama an iyakance ta da uku. In ka yi sallama uku ba amsa ba, shikenan sai ka koma. Haka neman izini, ka nemi izini so uku ba a baka dama ba, sai ka koma. Haka wajen maimaita magana, in ka yi magana ba a ji ba, kana da damar ka maimaita so uku. Haka wato ɓangaren abin da ya shafi arwalla, sai kaga an ce a wanke gaɓoɓi so uku uku, da wasu ibadodi da ake yi uku uku. Kenan sai mu fahimci cewa adadi uku yakan zama wani adadi wanda ake lura da shi wajen wadatuwa da yawancin al'amurra. Idan ana son a kai ƙarshen abu, a yawaita shi, a bashi wani adadi, to galibi akan takaita daga kan uku, saboda a adadi uku zaka ga mutum ya wadatu. Ko ma menene in ya faru su uku, zaka ga abin ya riga ka riga ka wadatu. In sakin ne kayi komai ɗaya, ka sake saki, kayi na biyu, sannan ka sake saki na uku, to abin ya isa haka. Da haka musulunci yake lura da adadi uku a cikin da yawa daga cikin al'amura na da ya shafi addini. Sannan kuma a nan ana mana ishara zuwa ga cewa shi saki wanda aka maimaita lafazinsa Saki wanda aka maimaita shi da lafazi ɗaya, saki wanda aka maimaita shi da lafazi ɗaya a lokuta daban-daban. Ayar tana nuna mana cewa sakin da aka maimaita ba saki ba ne, wanda aka maimaita na biyu, in har an riga an yi na farko. Idan har ba a maido matar ba, aka sake kuma ƙara mata wani saki a karo na biyu, to wannan saki na biyu ba a la'akari da shi a matsayin saki. Ma'ana idan aka maimaita saki so wani adadi, to na biyun da zai zo ba tare da an yi komai ba, ba sunansa saki ba. Da Allah ya ce at-talaqu marratani, ana yin wato saki ana yin sa ne karo biyu. Wannan wasfun ne yajibi an yakuna mu'tabiran, sifa ce wanda yake wajibi a lura da ita. An ce karo biyu, Allah bai ce at-talaqu talaqani ba, saki saki biyu, ya ce marratani. Mai amfanin kawo kalmar marra? Domin abin zai kasance karratan ba da karra, za a yi abin a karon farko, a dawo da auren, sannan kuma a sake maimaita shi a karo na biyu. Haka idan mutum ya saki matarsa, ka saki matarka kace anti taliqa, ke sakakkiya ce, to ta saku a lokacin, a lokacin ta saku. Idan ka sake faɗa a karo na biyu, kace kuma sake ce mata anti taliqa, to ta yaya saki na biyu zai hau kan sakakkiya? Ita da ja dama sakakkiya ce, to ta yaya saki na biyu kuma zai sake hawa kanta bayan dama a sake take? Ka ce a sake take, sannan kuma ka ce ka sake sakinta, ai dama a saken take. Kaga bayan da za a yi saki na biyun kuma ya yi mai ya sake hawa kanta. Domin shi saki wato baya hawa sai akan matar da take mai aure ce wadda ba a sake ta ba. Saki yakan hawa kan wato mace wadda take gairu mutallaka, mace wadda take ba sakakkiya ba, wadda take daure ita ce ake cewa an yi mai an sake ta. To ita wannan ba a daure take ba, a sake take. To ko me kuma na kawo maganan kuma cewa an sake ta, daman kuma a saken take. Kun gane wannan ibaran? Da haka idan mutum ya faɗa a karo na biyu, to wannan ba a la'akari da shi a matsayin saki. Allah cewa at-talaqu marratani. Shi yasa hatta malaman fiqhu, Allah ya ji kansu da rahama, suke cewa da a ce mutum zai saki matarsa sai da ta yi haila ta ɗaya, ta yi haila ta biyu, yanzu sauran ta haila guda, sai ya sake je ƙara mata wani saki na uku. Malaman fiqhu, ya sake ta karo ɗaya, ya sake ta, ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, yanzu sauran ta jini na uku ta ƙare idda, sai ya sake cewa wancan na sake ki. To suka ce ba za ta koma baya ta maimaita sabuwar idda ba. Nan ina magana malaman da sun yarda in an yi sakin ta saku, su kansu wanda sun yarda in an yi saki bayan ka saki ka sake cewa ka saki, sakin na biyu ya tabbata, in ma kai na uku, na uku ma ya tabbata. Suka ce amma idan kai mata na biyun kafin ta kare idda, to ba za ta koma sabuwar idda ba, za ta dasa ne daga inda ta tsaya. Kun gane? Ta yi jini biyu, ka sake cewa ka sake ta, yanzu jinin guda kawai in ta yi ta ƙare idda, kuma a matsayin wadda ka sake ta saki na biyu, in ma na uku ne a matsayin wadda ka sake ta saki na uku. Haka suka faɗa, za ta gina ne daga inda ta tsaya. Da haka tana yin jini na uku, to shikenan ta gama idda. Suka ce li anna talaqa sani laysa lahu idda, domin saki na biyu baya da idda. To wannan magana da suka faɗa sai ta ƙara ƙarfafa fahimtar wasu daga cikin malamai irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda suna daga cikin wato wanda suka tafi akan wannan abin da muke faɗa. Yana cewa anna talaq al-mukarrara la ibrata lahu, sakin da aka maimaita shi bayan an yi na farko ba a lura da shi a matsayin saki, ba sunansa saki ba, domin saki ne da ya samu mace da take a sake da ja, saki ne wanda aka ɗora shi akan matar da dama sakakkiya ce. Shi kuma Allah cewa ta'ala cewa fatalliquhunna li iddatihinna, ku sake su a cikin iddar su wadda ba ku sadu da su ba. Ita kuma wannan da ka riga ka sake ta a sake take, kaga baka sake ta a cikin idda ba. Malaman fiqhun ma da suka saba musu a nan cewa suka yi idan sakin ya maimaitu a karo na biyu ko na uku, mace ba za ta koma baya ba, ta wato ta dasa sabuwar idda ba, za ta koma baya ta faro sabuwar idda ba, za ta ci gaba daga inda ta tsaya ne. Ko da ka maimaita mata sakin na biyu, ka maimaita mata ko na uku, to za ta ci gaba daga inda ta tsaya ne. Su kansu haka suka faɗa. Kenan sai mu fahimci cewa ita sakakkiya ce ba tare da tana cikin iddar da Allah ya ce ba. Da haka kenan sakun bai auku ba, domin ya saba wa abin da Allah ya yi umarni da shi. Manzo Allah kuma a hadisi yana cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd, dukkan wanda ya aikata aikin da babu umarnin mu a ciki, to an mayar masa da shi. To wannan maganar ita ce maganar da tafi rinjayi, cewa la talaqa ala talaqin, babu saki akan saki.
Ko da ka faɗa su dubu na sake ki, aka jima ka sake fita ka shawo iska, aka sake ziga ka, ka dawo ka ce ke na ƙara miki wani na biyu, to wannan na biyun bai haukanta ba. La talaqa ala talaq, babu saki akan saki. Wannan na biyun ba zai haukanta ba, domin da ya sakakkiya ce. Saki ba a yin sa sai karo ɗaya kawai, sai an maido ta sannan a sake yin karo na biyu. Abinda kuma yake tabbatar da wannan faɗin Allah ta'ala, at-talaqu marratani. Wannan lafazi na marra ma'ana marratan ba'da marra, zai faru ne karo bayan karo. Dole ya kasance sakin ya abku akan matar da ba sakakkiya ba ce, ita ce idan aka sake ta sakin ya tabbata. Wannan muna magana akan idan ya sake ta sakin farko, daga baya kuma ya dawo ya sake ƙara mata, ya sake dawowa ya ƙara mata. To shi kuma wanda zai dunkule su gaba ɗaya uku ya jefa mata, akwai wannan ko sai ya haɗe su gaba ɗaya uku, ya tattara su gaba ɗaya ya caɓa mata, ya ci ya sake ta saki uku. Kamar ya ce anti taliqa salasan, anti taliqun salasan, ke sakakkiya ce saki uku. Ko ya ce mata anti taliqun taliqun taliqun, anti taliqun taliqun taliqun, ke sakakkiya ce, sakakkiya ce, sakakkiya ce, yana nufin saki uku a lokaci guda. Ko ya ce anti taliqun anti taliqun anti taliqun, ke sakakkiya ce, ke sakakkiya ce, ke sakakkiya ce, ya maimaita har so uku. To malamai sun yi saɓani akan wannan, shi ma kamar irin wancan na farkon da muka ambata, kamar yadda suka yi saɓani akan wancan, haka suka yi saɓani akan wannan. Da yawa daga cikin malaman ilimi sun tafi akan cewa shin wannan sakin idan aka yi shi a haka, aka haɗa saki uku, aka ce an sake ki saki uku, sakin ya tabbata ko bai tabbata ba? Sun tattauna akan wannan. Me ya jawo tattaunawar? Saboda saɓaninsu game da shin annahyu yaqtadi al-fasad, shi idan shari'a ta hana abu yana nufin abun ya lalace ko kuma bai lalace? Suna da saɓani akan wannan. Da haka wasu sun ce hani baya nufin cewa an hana abu in an aikata shi baya nuna cewa abin lalatacce ne. Wasu kuma suka ce a in har an hana abu, in an aikata shi wannan abu ya zama lalatacce. Wasu kuma sai suka raba, suka ce idan abin da ya shafi uqud ne, wani abin da ake kullawa na cinikayya, to idan aka yi abin da aka hana a cikin wannan cinikin, cinikin bai tabbata ba. Kaba abin da ya shafi ciniki, abin da ya shafi ɗaurin aure yana da sharuɗa, ciniki yana da sharuɗa, abubuwa na al'uqud, idan aka saba sharaɗin wannan kasuwancin, sharaɗin bai tabbata ba. Amma akwai wasu abubuwan da ko da an saba sharaɗin, an yi abin da aka hana, abin yakan tabbata. Irin misali sallah, ka yi sallah da rigan da ka sata, ka sato riga sai ka yi sallah, ai an hana sata riga. Suka ce to kaga in ka yi sallah da rigan sata, sallan ka yayi, kuma zunubin satan ka yana nan, saboda ita rigar ba ta cikin sallar da abin da ake buƙata dai suturce al'aura, ka suturce. Suka ce da haka wannan sallan yayi. Waɗanda suka tafi akan cewa wannan hanin baya lalata aikin. Wasu kuma da suka tafi akan cewa yana hanin yana lalata aikin, kamar Hanabila, kaga su kuma suna ganin cewa idan kai sallah da rigar sata, ko ka saci guri, ka saci kare, ka gina gida, ka murƙushe karen marayu, sai kai gida a gurin, in kai sallah a gidan babu sallanka. Wasu haka suka tafi akan wannan. To wannan shine ya jawo musu saɓani. Wannan sabanin da aka samu shi ya jawo musu saɓani. Shin sakin aure idan an yi saki uku, shari'a ta hana, duk sun yi ittifaki akan cewa haramun ne, shari'a ta hana. To tunda haramun ne, idan mutum yayi ukun za mu tabbatar da shi ko ba za mu tabbatar da shi ba? To wanda suka ɗauki abin kamar abin da ya shafi uqud ne, kamar kasuwanci ne, tunda an hana, in kai sakin bai yi ba, saka suka ce bai yi ba, saki ukun ba su tabbata ba. Wanda kuma suka ɗauki abin kamar bakance, ka san bakance an hana yin bakance, amma in kai ya hau kanka. An hana bakance, an hana mutum ya yi wa Allah alkawari cewa Allah in kai bani lafiya zan yi maka azumin kwana kaza, wannan an hana shi a shari'a, amma in kai kuma dole sai ka biya wannan bakancin. To sai suka ɗora saki akan wannan, shi ma duk da an hana saki uku, amma in kai saki ukun ya tabbata. Kun gane sabanin abin da ya janyo sabanin? To sai suka yi saɓani akan wannan. Duka su sun yi ittifaki akan cewa saki uku a cikin kalma guda haramun ne. Dalili da yasa kuma suka haramta, hadisin da Imam Nasa'i ya fitar daga Muhammad bin Labid, wanda yake cewa manzon Allah an bashi labari wani mutum ya saki matarsa saki uku a dunkule. Sai manzon Allah ya miƙe cikin fushi ya ce wato ayul abu bi kitabillahi wa ana baina azhurikum, za a riƙa wasa da littafin Allah ni kuma ina cikin ku. Wannan fushi da annabi ya nuna sai a ce saki uku a lokaci guda menene? Haramun ne. Shi yasa Sa'id bin Mansur yake cewa Sayyidina Umar ya kasance idan aka kawo masa mutum cewa yayi wa matarsa saki uku a dunkule, to sai ya lallasa shi da bulala.
Sai ya kwantar da shi ya masa bulala a gadon bayansa, saboda ya saba wa littafin Allah. An ce marrata ne, kai kuma dan me zaka dunkule gaba ɗaya ka jibga mata? Sai a yi masa bulala akan wannan. Da haka sun tafi akan cewa haramun ne, amma wancan ka'idar da muka ambata ita ta sa suka yi saɓani cewa in an yi ya zartu ko bai zartu ba. To wasu suka ce in an yi shi duk da haramun ne, amma sakin ya tabbata, kuma matar ta zama ba'ina, bainunatun kubra, ta zama ba'ina, ta zama wato abin nan din saki ne wanda babu kome, kuma bainuna kubra. Kun gane ko? Shi ne bainuna kubra. Bainuna kubra shine wanda ko da kun shirya za ku sake aure, to sai ta aure wani mijin, shine bainuna kubra. Yanzu baka da yancin aure ta sai ta aure wani miji. Akwai bainuna sugura wadda ita kuma ba za ta dawo gidanka ba sai a yi muku sabon ɗaurin aure. To ta saku saki bainuna kubra wadda ba za ka yi kome da ita ba sai ta aure wani miji, in ka haɗa mata ukun ka dunkule ka watsa mata. Wannan shine masabar al'imatul arba'a, limaman nan guda huɗu duka, wanda ita ce mazhabar su: Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, mazhabar Hanabila. Daga cikin magabata ita ce fatawar Sayyidina Umar, shi da abin da ya shahara daga Abdullahi dan Abbas, shi ne abin da aka rawaito daga Ali bin Abi Talib, shi ne abin da kuma aka rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud. Duk da malaman da suka saba a nan suna ganin cewa su wa'annan sahabban sun goyi bayan Khalifa Umar ne, domin sahabbai an san su, idan khalifa ya ijtihadi ya tabbatar da wani abu ba sa saba masa. Shi yasa suka wafaka su Ali, su abin nan Ibn Mas'ud, su Ibn Abbas. Ibn Abbas yana da hadisin da ya nuna ga yanda abin yake a lokacin manzo Allah, za mu karanta shi nan gaba insha Allah. Da haka suka ce kawai yayi musu, sun yi wa Sayyidina Umar, so sun muwafaka da shi ne, suna ba da fatawa da abin da khalifa yake ba da fatawa da shi. Shi yasa aka rawaito daga Abdullahi Abbas, idan aka zo aka yi masa tambaya, wani mutum yayi wa matarsa saki uku, yayi wa matarsa saki 100, sai ce to ɗauki ukun ya bar sauran, ma'ana yana tabbatar da saki uku. A gane an ruwaito wannan daga Abdullahi dan Abbas, almajiransa sun ruwaito wannan daga gare shi. To wannan dalilin da yasa suke haka dan su tabbatar da wannan fa'inta ta Umar Ibn al-Khattab. Kamar yadda lokacin da aka je aikin haji, Ibn Mas'ud yana da fa'intar cewa ayi kasaru, amma Sayyidina Usman shi cika sallah yake kuma ya bi shi a haka. Kamar da Abu Musa al-Ash'ari yake bayar da fatawa da cewa wato kar ayi aikin haji tamattu'i, duk da shine abin da ya fahimta ana iya yin tamattu'i. Me yasa? Saboda Sayyidina Umar yana hana yin aikin haji tamattu'i don gudun kar mutane su ki zuwa umara a lokacin da ba aikin haji ba. Kar mutane su ki zuwa umara, in har an baka bonus zaka iya zuwa ka hada umara da haji, to wani sai ya zaman shi kawai, musamman aikin hajin da yake da wahala a wancan lokaci, ba irin aikin haji yanzu mai daɗi ba, aikin hajjin su mai wahala a wancan lokaci. Haka in mutum ya san zai iya haɗawa kawai sai ya haɗe abinsa. To sai na Umar sai ya ga za a iya barin Ka'aba tsawon shekara guda ba tare da an je umara ba, sai ya hana yin tamattu'i. To kuma Abu Musa al-Ash'ari fa'intarsa ta saba, da yana bayar da fatawa da wancan, da ya ji Sayyidina Umar ba haka yake ba da fatawa ba, sai ya dawo yana bayar da fatawa irin ta Sayyidina Umar. Sahabbai suna da irin wannan. Shi yasa yake cewa to shi ma Sayyidina Umar da yake ba da fatawa saki uku sun tabbata, to su ma waɗannan sahabbai sai suka bi shi akan wannan dan kar su saba masa, ko da ko suna da sabanin fahimta da shi. Wannan shine malaman farko. Malamai na biyu shine wanda suka ce idan aka dunkule saki uku aka watsawa mace gaba ɗaya, aka ce an sake ki saki uku, to za a ɗauke shi a matsayin saki ɗaya kuma raji'i. Za a ɗauke shi saki ɗaya wanda kuma kana iya yin komai da ita. Wannan shine fatawar shi Ali bin Abi Talib, shi da abin da ya tabbata daga gare shi, duk da yana da waccan fahimtar, amma mun ji dalilin da yasa yake yin ta. Kun gane? Shi ne kuma fahimtar a Zubair bin Al-Awwam, shi ne fahimtar Abdurrahman bin Auf, shi ne fahimtar Abdullah bin Mas'ud, shi ne fahimtar Abdullah bin Abbas shi kansa. Duk da waccan fatawar ita tafi shahara daga gare shi, wanda ita ce aka ji daga almajiransa, amma kuma wannan ita ce fahimtarsa. Cikin tabi'ai akwai Tawus bin Kaisan, akwai Muhammad bin Ishaq sahibu siyar. Sannan a cikin magabata akwai Dawud bin Ali al-Zahiri. Dawud al-Zahiri yana da fatawar saki ɗaya ne shi ma, in ayi uku, saki uku a kalma guda saki ɗaya ne. Dawud al-Zahiri, duk da Ibn Hazm almajiransa ya saba masa, shi Ibn Hazm yana tare da jumhur cewa saki uku ne, amma shi malaminsa Dawud bin Ali al-Zahiri shi ya tafi akan cewa saki ɗaya ne. Cikin almajiran Abu Hanifa da almajiran Imam Malik da almajiran Ahmad bin Hanbal, cikin almajiransu akwai wanda sun tafi akan cewa saki uku a cikin kalma guda shi ma saki ɗaya ne. Wannan kuma shine zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Al-Qayyim. Shi Ibn Taymiyyah har kulle shi an yi a shekara ta 719, har kulle shi aka yi akan wannan fatawar da ya bayar, ce ya saba wa fatawar jumhur, aka kame shi aka kulle shi, sai daga baya aka sake shi. Shi ma Ibn Al-Qayyim shi ba a kulle shi ba, amma kamar yadda Imam San'ani yake faɗa a cikin Subulus Salam, Subulus Salam sharhi Bulughul Maram, Yana cewa Ibn al-Qayyim da ya ba da wannan fatawar, sai aka ɗora shi akan raƙumi, aka yi ta yawo da shi cikin kasuwanni. Shi ba a dake shi ba, ba a kulle shi ba, amma yawo aka yi da shi cikin, aka yi da shi cikin kasuwa, saboda ya ba da fatawa da saki, wato in aka yi saki uku saki ɗaya ne, ya saba ma fatawar jumhur. Shi kansa Imamu San'ani mai Subul Salam, wannan ita ce fahimtarsa, saki uku a lafazi guda saki ɗaya ne. Imamu Shaukani shi ne fahimtarsa, saki uku a lafazi guda saki ɗaya ne. Abdulaziz bin Baz shi ne fahimtarsa, saki uku saki cikin kalma guda saki ɗaya ne. Duk da shi yana da fahimtar in an yi su daban-daban sun tabbata, shi Ibn Baz, amma in an dunkule su gaba ɗaya aka dafka su lokaci guda to saki ɗaya ne. Amma shi Usaimin yana tare da waccan fatawa ta farko. Usaimin, in an yi su ko da ɗaya bayan ɗaya ne, matuƙar ba a yi kome ba, ka sake ta, ka sake juma ka ce ka sake ta, ka sake dawowa bayan kwana 2 ka sake sakinta, duka saki ɗaya ne, matuƙar ba ka yi kome ba. Wannan shine fahimtar Usaimin. Haka in ka dunkule su uku kuma ka ɗora mata, shi ma dai saki ɗaya ne. Albani shi ma haka, cikin malaman zamaninmu, Albani shi ma yana da fahimtar in an yi saki uku a lafazi guda saki ɗaya ne. Daga cikin magabata akwai wanda suke cewa idan aka yi saki uku a cikin lafazi guda, wannan kauli na uku ne nake gaya muku, mun faɗi kaulin farko, in an yi uku sun tabbata, shine kaulin ashabul mazahib. Kauli na biyu wannan shi ne muka ambata. To akwai kauli na uku, su kuma wanda suke cewa in an yi saki uku a lafazi guda, to sakin ma kwata-kwata bai tabbata ba, babu shi ma, da shi da babu duka ɗaya, ba a ma lissafi da shi a shari'anci. Ana jingina wannan ra'ayin zuwa ga wasu daga cikin tabi'ai da wasu daga cikin 'yan mazhabar zahiriya, kuma galibi ita ce fatawar Khawarij da kuma Mu'tazila. Sannan akwai fahimta ta uku wanda suke cewa idan matar an kwanta aure da ita, in aka yi mata saki uku sun tabbata. Idan wacce ba a kwanta aure da ita bace, in aka yi mata saki uku to saki ɗaya ne. Ana jingina wannan ra'ayin zuwa ga wasu almajiran Ibn Abbas da kuma Ishaq bin Rahuwiya. Wannan su ne maganganu dai guda huɗu wanda suka fi shahara. Cikin hudun kuma biyu ne suka fi shahara, wanda suka ce in an yi ukun an yi laifi haramun ne sun tabbata, da wanda suka ce in an yi ukun an yi laifi amma ɗaya za a ɗauka a bar sauran. Wannan su ne maganganu guda biyu da suke tabbatattu, wanda ko maganganu guda biyu kowanne da hujjarsa, kowanne yana da me? Yana da hujjarsa akan wannan. Masu maganan farko wanda suke cewa in an yi ukun a lafazi guda sun tabbata, su suna cewa saboda shi saki wanda aka haɗa shi, aka haɗa adadinsa a lafazi guda, ko kuma aka yi ishara ko aka yi rubutu ko aka yi ishara, in ukun ne yakan tabbata uku, in biyun ne ya tabbata uku, gwargwadon yadda aka tsara shi, gwargwadon yadda aka ambata ko aka rubuta ko aka yi ishara. Dalili kuma suka ce Umar Ibn al-Khattab ya yi fatawa da wannan hadisin da Imam Muslim ya fitar da Abu Dawud da Nasa'i da Imam al-Hakim daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa kana talaqu thalasu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala ahdi Abi Bakar wa sanatayn min khilafati Umar wahidun wahid wahidatan. Ya kasance saki uku a lokacin manzon Allah da kuma lokacin Sayyidina Abubakar da kuma shekaru 2 na khalifancin Sayyidina Umar, in an yi saki uku saki ɗaya ne. Faqala Umar, sai Umar ya ce innan nasa qad istajalu fi amrin lahum fihi anat. Mutane sun gaggauta a cikin wani al'amarin da suna da damar su bi a hankali. An baka dama ka yi sau ɗaya, ka sake na biyu, ka sake na uku, sai suna dunkulewa suna yi gaba ɗaya a lokaci guda. Ya ce falau amdainahu alaihim, ina ma mun zartar musu da sakin ukun gaba ɗaya. Fa amdahu, sai ya zartar da shi. Ce daga yau dukkan wanda ya wa matarsa saki uku a lafazi guda to ya tabbata saki uku. To suka ce kaga Sayyidina Umar yayi, kuma suka ce wannan hukunci ne Sayyidina Umar hukunci ne shar'i, ba wai ijtihadi ba ne. Su masu ra'ayin farko muke magana, suka ce hukunci ne na shari'a, domin akwai maganan Bai Haƙi, watakila za mu karanta ta, wanda yake cewa shi wato wanda shi Bai Haƙi yake cewa wannan abin da suka faɗa na fatawa da Sayyidina Umar ya bayar hukunci ne tabbatacce na shari'a, ba wai ijtihadi ba ne. Wancan hadisin da yake magana akan cewa a lokacin manzon Allah saki ɗaya ne, in an yi uku saki ɗaya ne, lokacin Abubakar haka, ya ce wannan hadisin an shafe hukuncinsa, hadisi ne mansukh, haka Bai Haƙi ya ce. Amma magana mafi inganci, hadisin da aka shafe shine hadisin da yake magana akan sakin lokacin jahiliya. A lokacin jahiliya saki bai da iyaka, kana da yancin ka yi saki ka maido ta, ka sake saki ka maido ta, yadda muka yi bayani, babu iyaka, matuƙar bata kare idda ba kana iya sakin ta sau 100 ka maida ta. To wannan shine hukuncin da aka shafe. To sai Bai Haƙi ya ɗauka cewa shi wannan, sai ya ɗauki wannan hukunci ya ɗora akan wannan.
Alhali kuma ba ɗaya ba ne ba. Dan haka dai hujjar su ta farko dai wannan fatawa da Sayyidina Umar ya bayar. Sannan akwai hadisin na Aisha, akwai hadisin Umair bin Umair al-Ajlani wanda suka yi hujja da shi da sauran hujjojinsu. Za mu yi ƙoƙari mu kawo hujjojin kowanne ɓangare a taƙaice ba tare da tsawaitawa ba a darasi mai zuwa. Kowanne za mu kawo su a taƙaice, saboda me? Saboda in aka ce za a faɗaɗa to sai a ɗauki lokaci mai tsawo ana yi ba a gama ba. Amma za mu ɗan yi ishara zuwa ga wasu hujjojin wanda suka ce uku ukun ne da kuma waɗanda suka ce in ayi uku ɗaya ne. Za mu kawo hujjojin kowanne, sannan kuma mu ji wanne ne yake da ƙarfin dalili, sannan mu ambace shi insha Allah daga ƙarshe. Da haka a nan za mu tsaya, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.